Aikin haji.
Allahu.
Aikin hajin da ya fara zuwa. Daga nan aka biya masa. To ina ji yayi ɗaya, biyu, uku, huɗu haka. To daga baya yake cewa tun da aka haifi yayanmu 1963 kenan.
Eh.
Ina ji har kusan sai wata shekara ne da aka ce ko tsufa ne ko me aka hana mutane ko corona ne. To lokacin an hajjin shi a jere kenan, wance wannan haƙƙi haji a jere ya fi shekara wajen kusan 40 ko 50.
Eh.
40 dai wanda aikin haji bai taɓa fasa shi ba.
Allahu.
Yanzu muna ganin kaman wannan hajin da muka yi da shi, waɗansu suna cewa shekara na 50, waɗansu suna cewa na 55, wannan hajin da muka yi da shi bana.
Eh.
Amma umura bai san iyakan wanda ya yi ba. Amma ina ji ni ban riƙe shekaran ba ne, amma dai a nan Nasarawa Eggon wani Alhaji Garba na shi ya fara biya masa aikin haji.
Allahu.
Amma na ji kamar shi shege na faɗa a tarihi aka bi.
A biya shi.
To alhamdulillah.
Biya shi. To, jama'a, alhamdulillahi, mun gode, mun ji ɗan kaɗan a maganan maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi. In za mu kwana a nan, ina gani za mu ta kawo aba, Shehu zai ta kawo wani ababa da yawa akan Shehu Dahiru Usman Bauchi wanda ina gani ba za a ƙare ba. Amma kaɗan nan da muka ji, ina gani mu duka mun ɗauki kaɗan muka kwatanta a cikin rayuwarmu, za mu yi albarka a ciki insha Allah. To Maulana, topic na biyu da za mu tattauna shine a da kan da muka sani, mun san ɗarika, kowa na yi wa ɗarika shaida ma har yanzu cewa 'yan ɗarika suna da tarbiyya wurin malamansu sosai, suna da girmama mallumansu, ba su da bi ma'ana reni, ba su da rashin kunya. To, amma a zamanin nan kake iya kaga ga ɗan ɗarika irin shaidan da aka yi muna da, muna ganin kamar yanzu muna son mu rusa wannan shaidan da aka yi mana, shi kaga ɗan ɗarikar Tijjaniya shi ga wani malami da wani malami suna faɗa kawai shi, ko kuma a'a, shi a matsayin shi a tunanin shi ana faɗa ne, wala Allah wani misunderstanding, shi kaga ya ɗauki yana bayan wannan, shi kaga ya fito karara. Ba mu sani ba ko dai domin social media ya yi arha ne, ko dai a'a a dama ana nan da shi haka, amma da yake ba social media shi sa ba a gani.
To alhamdulillah, da farko dai ta ɗariƙar Tijjaniya ta Shehu Ahmadu Tijjani ne radiyallahu ta'ala anhu. Shi ya karɓe ta daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya tsaya ya yi ijtihadi. Don da farko Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu kowa ya ji yana ƙarami ya haddace Alƙur'ani, sannan ya kai shekara 21 ya zama ilimin addini kuma yawanci duk wani a zamanin shi duk wata fatawa Allah ya sire masa ita. To sai ya ga cewa to yanzu abin da ya saura kusa kuma tafi neman ilimin sanin Allah, ma'arifa. Ya shiga duk inda ya ji labarin wani shehin ɗariƙa zai je wajen sai karɓi askarunsa, saboda zuciya a wanke ta, a wanke ta, a wanke ta. Duk wata ɗariƙa shi Ahmadu Tijjani yayi har ta kai ma ƙarshe, kullum cikin ijtihadi ake akan addini na ba tsayawa. Saboda duk wanda Allah zai azurta shi da wannan lamari, zaka samu tun da aka haife shi tsayayye ne, saboda zai isar da saƙon Allah. Don saƙon Allah baya shiga cikin zuciya mai datti sai wanda aka wanke ta ta san Allah. To alhamdulillah ya karɓi ɗariƙar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don me? Don a gyara zukatun mutane, saboda mutane su riƙe zikiri. Don riƙe zikirin nan zai kawo rayuwa ta yi sauƙi, zai kawo rayuwa hankali ya kwanta, zai gyara komai. Saboda in zuciya ta yi kyau komai ya kyau, kamar da manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa nama a jikin mutum in ta yi kyau mutum ya yi kyau, ita ce zuciya. To wannan shine ainihin karɓan ɗariƙun sufaye don a kusanci Allah, a san Allah. To yanda ka faɗan nan lallai an samu waɗansu kishi irin na malanta na lokacin, saboda mutum kowa yana son ya ce ga nashi irin su irin wannan ɗin. Za a samu irin wannan na kaga misali a ɗariƙar Mashi Ahmad Jani radiyallahu ta'ala anhu, ai ya ce ya zama shi shine shehinka, kuma ya zama kayi ta'alluki da shi na neman madadi, ba za ka je wajen wani shehin ɗariƙa kuma ka nemi wannan madadin ba, ya zama shi ne shehinka a wannan. To ana kai da irin dokokin ɗariƙan Tijjaniya da ladabi yanda ka faɗa, don shi ladabi yana yawan zuwa daga zikiri ne. To unfortunate Kamar yadda ka faɗa, social media akwai wa'yan janiyan ba ne, sun samu dama ne kawai a social media suke magana. Amma wata magana ka gani ka san ba ɗan ɗariƙa ba ne, wataƙila followers ɗina ne, wani followers ɗina ne, shi ba ɗan Tijjani bai da wannan ladabin, ba zai iya shiru ba. Shi a ganin sa kamar ana rikici ne akan duniya.
Na'am.
To sai ya shiga kawai saboda shi followers ɗina ne. To da yawa abubuwan da kake gani a cikin social media asali aksariya ba 'yan ɗariƙan Tijjaniya ba ne.
Mm.
'Yan followers ne da 'yan rikici kawai.
Na'am.
Sai ya yi magana kamar da gaske, kawai 'yan tasha ne. Amma ai ba zai yi ba ɗan Tijjaniyan da yake lazumi da wazifa da zikirin juma'a yana ta'alluki da Shehu Tijjani, ko kafiri ba za ka masa magana banza ba ne dan uwanka ba Tijjani. Ai zuciyar ce ta gyaru ai.
Na'am.
Ai ba ma sai an gaya maka ma ka yi ba, kai kanka ba za ka faɗa ba ma ai. To da yawa wanda kake ga suke rubuce rubuce a social media nan, muna tabbatacce ba 'yan Tijjaniya ba ne. 'Yan social media ne ko 'yan ko kuma wayanda suka gaji ɗariƙar ma ba su santa ba, ba su karanta ta ba, ba san dokokin ta.
Mm.
Ai ɗariƙa kan ai doka ce ai.
Na'am.
Kai da aka ce maka zama gaban shehinka kaman gawa, kai shiru ka karɓi umarni abin da aka bi. Kuma wani shehin ɗariƙan Tijjaniya ne ainihi ka taɓa ganin ya ba da umarnin wani abu mara kyau? Duk abin da ake faɗa na 'yan Tijjaniya suna yi duk ƙarya ne. Ainihin shehin Tijjaniya ba zai taɓa ba baka fatawa outside abin da manzo Allah ya yi ba. Ba zai taɓa haramta maka, ya haramta maka abin da yake halal, bai taɓa halalta maka abin da yake haram ba, ko da wasa shehin ɗariƙar Tijjaniya. Eh to, muna magana.
Eh, na'am. Kana ba mu tarihi a wanda ɗarika ne.
Yawwa, to shi ne, to shi ɗariƙar nan in ka riƙe ta ka biyan da dama asali an shiga ne don sufanci, don a gyara zukata, saboda mutum yana nan ne ƙasar yadda ake tasowa, yadda shi yake faɗa, ɗan adam in ya taso daga farko yana da halayen biri, yana da halayen kare, yana da halayen jaki.
Na'am.
To in bai samu tun yana ƙarami aka masa aski, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigar da shi makaranta tun yana shekara 7, aka raba shi da duk wannan halaye na dabbanci, ya zama ɗan adam ba, to ana cikin tashin hankali da shi. To shine amfanin shiga ɗariƙa. Don baka cire masa halin yana da shekara 7 baka kara kai shi masallaci ba, to halin biri ne, barna, ya jawo wannan ya zubar, ya jawo wannan ya kaɗa wannan, shi bai ma sani ba saboda yaranta.
Mm.
In baka sani ba sai kare, haushi haushi. In ba ka shi halin dabba ya zama gashi na da ƙarfi, sai nuna jarunta, nuna tsaraici, waye waye, yawon iskanci, ka gane kenan. To mu a ɗariƙan Tijjaniya da tarbiyya shekara 21 ma mutum ya haddace Qur'ani ya zama babban malami. Kamar malamin shi Ahmad Tijjani shekara 20, shine amfanin sufanci.
Na'am.
Amma yawanci abin da kake kalla ke surutu na yanzu da yawa da yawa ba ma yanzu na ga maka ba Tijjana ba ne, ba almajiran Tijjaniya ba ne.
Mm.
Amma ba Tijjani wanda take da na zaka je wani ya magana ma har bare kuma shehi, ko ka zo kana wani surutu. To duk abin da ake faɗa a kanmu na Tijjaniya, mu dai a gidan Tijjaniya muka tashi, to duk ƙarya ne.
Mm.
A'a, ana a'udhu billahi, duk ƙarya ne. Baka fahimta dai baka sani ba. Ma ba a yi ba Tijjani ya je yana halalta abin da Allah ya haramta ko baya ga dai shi namu. Har yanzu yana sallah asuba. Wata ran muna tafiya, na tafiya jirgi, na haɗu da wani mutumi. Ya ce mu na zan je, na ce zan je Senegal. Ya ce a ai shi da yana samari in sun yi hutun makaranta babansa Kaula yake kai shi wajen Shehu Ibrahim ya je ya hutu.
Mm.
Sai ya ce kaga baban nan, ya ce wallahi tun muna zuwa yana takawa da kafa, ya ce bai taɓa yin wata sallah a Kaula ko wazifa Shehu Ibrahim bai fito ba, shi bai taɓa gani ba. Ya ce tun ko Shehu Ibrahim yana zuwa da ƙarfi har ya zama ana zuwa da mota ake kai shi ƙofar masallaci.
Mm.
Har nan da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu zai bar duniya sai da ya karatu sana alqur'ani, sai da ya walhansa, sai da ya sallah, kowa ya san wannan. Saboda haka abun ba wasa ba ne, amma shedan dama zai ta kawo maka mutane a ce muna kaza, to wancan muna kaza, ka zo ka tambaye mu mana mu, in kuma kana da adalci abun da muka ga maka yadda da shi mana. Amma sai ka ce a suna ɓoye, ba abun da muke boyewa. Duk abun da ake ga ana raba ka da mu ne don a raba ka da mutanen Allah.
Na'am.
Ana raba ka da mu ne don a raba ka da mu, don a samu wata biyan buƙata akan ka je a halaka ka, don baka da katangar da za ka kama su ne za ka kama mutanen Allah. To shine duk wannan rigima a ce yan Tijjaniya kaza, duk ƙarya ne, mu mun san kanmu ba ma yi wannan abun. Lallai an samu irin da Shehu ne, wani shehi ya ce yana kishi baya son ya ga wannan almajirinsa can almajiri, wannan duk wani abu ne daban, amma bai kai abin da za a yi zage-zage ba ko a riƙa surutu.
Na'am.
Misali A riƙa surutu. Wani abu za ga an yi shi ne wanda ba akwai abun da ka gane ana yin wani abu saboda akwai kuma abin da ake yi na zamani a zamanance. Ka gane? Misali, dole wani lokacin abu ya zama irin wannan, dole ku yi haƙuri ko kuma ku yi haƙuri, dole a riƙa faɗan waɗansu maganganu, dole kuma a riƙa haƙuri da su, amma ana maganan da kyakkyawan zuciya ne.
Na'am.
Saboda komai a bar shi akan abin da yake kan shi.
Na'am.
Daga an bari za a shiga fitina. Saboda su kamar yadda shi namu yake faɗa, tijjaniyan nan mutane sun ɗauka kamar a watse muke, ba san muna da tsari daga Allah ba, daga Shehu.
Na'am.
Eh mana, wannan muƙaddamai da kake kallo, a ce muƙaddami, a ce shehi, suna zama ne kaman waɗansu, kaman misali a duniyance ne, wani kansila ne, wani chairman na local government ne, wani gwamna ne, wani, ka gane, duk abun haka yake, tsarin Allah ne.
Mm. Mm.
Saboda komai ya zama akwai control. To waya kai Tijjaniya control? Muƙaddamin ka ka yarda da shi, zai kai ka zuwa ga Allah, saboda ba abin da yake tsakaninka da shi illa Allah. Ka zo kai karatun Alkur'ani, a ilmantar da kai addini, a baka azkaru na kusantan Allah. To duk abin da ya zama kuma kowa ka gan shi a cikin mun nan, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana da abubuwa ya sa mutanen shi abin da Shehu Tijjani ke nufi, suke nufi da Shehu Ibrahim, ya zama al'umma yanzu kowace ma yan dariƙa ne. Kowa ummatu qasdi ana su kam ila hadrat rabbir rahim. Bukatarsa custom dan ɗariƙan Tijjaniya, dan sanda dan ɗariƙan Tijjaniya, mai gadi dan ɗariƙan Tijjaniya. Me yasa? Saboda zuciyarsa ta wanku, ba zai yi zalunci ba, ba zai yi rashin gaskiya ba, ba zai ci amana ba, zai san komai na Allah. Ba za ka je kana wawuran kuɗaɗen mutane, me za ka yi da su? Ko ka wawura, rabonka za ka ci a ciki. Yasa yau ka wawuri kuɗin gaba ɗaya ka je baka ci su ba ka mutu. Saboda haka ana son zuciyarka ta yi kyau, kowa ma ya zo mutumin Allah.
Na'am.
Ko me kake yi? Yanzu ka kana kai nan dan jarida ne, kana komai, kana duk abin da yan jaridan duniya suna yi, amma magariba tana yi zaka je ka karanta wazifanka. Sannan tunanin da ake yanzu a ce za a yi wani abu da kai rashin gaskiya, ba za ma a zo gaban ka yi shawara na rashin gaskiya ba.
Wannan gaskiya. Na'am.
Saboda Allah ma ba zai bari a zo ba, saboda ba zai yi ba ne a yi. Saboda gurba ɗaya an yi protecting naka, Allah ya shi na ake so.
Na'am shehi.
Komai abin da ake nufi kenan. Mene a cikin ɗariƙan? Zikirin Allah da salatu la ilaha illa, duk cikin menene wanda addini bai ce ba. Mulama Shi Radiyallahu ta'ala da ya haɗu da wani babban malami a Saudi Arabia, yake ta ya ce, Shehu ya ce, kai na ji ka kai babban malami ne, amma kana batar da mutane a Afirka zuwa wa ɗariƙa.
Mm.
Yace Ibrahim ce, Allahu akbar, to Allah sarki. Aka ce maka? Yace haka aka ce mu. To kai ka san me ɗariƙan Tijjaniya? Yace ban san ta ba. Yace a to ai sai ka bari ni da na santa na yi maka bayani.
Na'am.
In ka ji abin da na faɗa bayi da kyau, sannan ka ce ba ta da kyau. Yace to shikenan, me ɗariƙan Tijjaniya? Yace me Shehu Tijjani? Ce Shehu Tijjani wani bawan Allah ne, sharifi ne, gashi ya shekara 7 ya haddace Qur'ani, ya shekara ya san ilimin addini da sauransu. To me Tijjaniya? Yace Tijjaniya ba komai illa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, Fatiha, istighfari, salatu annabi, la ilaha illallah. Sai Shehu Ibrahim ya ce masa, to yanzu zan tambaye ka, dan Allah dan annabi, musulmi zai ba wa musulmi shawaran kai da karanta Fatiha? Ya ce a ina ya dole ne ai Fatiha da ita ma ake sallah.
To. Mm.
Shehu Ibrahim ta ne ce musulmi zai ce wa musulmi kai ya istighfari? Aha, annabi sallallahu alaihi wasallam wanda baya laifi shi ma yana istighfari, kuma ya ce mu yi, Qur'ani ya ce mu yi.
Mm.
Musulmi zai ce musu kai istighfari? Ya ce a ina. Ya ce yanzu mutum zai ce wa mutum kare salatin annabi? Musulmi zai biyo musulmi shawaran cewa kare salatin annabi? Ya ce a. Ya ce ai ba salatin annabi ya faɗi. Ya ce kai musulmi zai ce kai ce la ilaha illallah? Ya ce a. Ya ce to yanzu yana abun in ka ce mun na yi ɗariƙan Tijjaniya kar ne wayannan abun, to ai ba ka ce ka to wannan shine ɗariƙan Tijjaniya.
Na'am.
Ya ce a to lallai to ya ce shi to ka rubuta mun littafi sosai ka fahimtar da ni meye ɗariƙa. To wannan shine adalci.
Allah. Na'am.
Amma duk wanda ka gani ya zo ya ɗauki lasifika, daman dan an turo shi ne don yayi wannan, don ya cire waɗanda ba su yi karatu ba, ya raba su da Allah, saboda a kai irin wannan zamani in bala'i ya zo ba inda za a kama.
Allah akbar. Mm.
A'a babu. Kaga dai kai dan ba me da Allah malam yanzu wanda ba su bayan dariƙa, akwai abun da shi ya baka umarni ba wannan ba cikin ɗariƙan Tijjaniya?
San babu.
Babu.
Shine wannan.
To to kaga duk wanda ka gani, ma'ana duk masu zagin ɗariƙa da wasu zo su tambayi yan ɗariƙa, mu ga maka kuma shikenan, kamar adalci ka wuce ka tafi abun ka bar mu da abun da muke.
Shine wannan.
Amma duk abun da a'a Salatul Fati ta fi wannan, kai ka faɗa mu ba mu faɗa ba. A littafin ku, a'a a littafin mu shi littattafai Suna kai matsayin da mutane kullum ana irin wannan bayani, kamar da abin da shi yake faɗa ne kullum. Akwai abin da daga an gaya maka zaka yarda da shi saboda imani da abunka, kana neman ƙarin bayani ne kawai. A to ya shege ya faɗi kaza, a'a to ai saboda mai hankali ne zai tambaye ka, shehi ya ce kwa Salatul Fati ɗaya ta fi sauka kaza. Wata ran mun je da shehi namu muna wazifa a zawiya a Makka.
Na'am.
A Makka ne a zawiya. Ya gama sai Balarabe tambaye shi, Shehu me Shehu Tijjani ke nufi da sauka na Salatul Fati? Sai shehi ya ce abin da Shehu Tijjani ke nufi zamanin da in an ce sauka, Dala'ilul Khairati shine sauka.
Oh, ba Qur'ani ba.
Dala'ilul Khairati shine in ka a ba Qur'ani ba. Wannan da kunya na ji a Makka shehi yana ba Larabawa wannan fatawa. A wajen su zamanin katim in aka faɗi irin wannan saukan ana nufin Dala'ilul Khair saboda yawan dala'ilu da ake.
Na'am.
Kuma ana yi ne yamu yamu sufawa wanda muka san darajar abu. Da kai Salatul Fati in kai ɗaya ya fi maka wayannan abubuwan salata. Wannan kuma daraja ne daga Allah.
Na'am.
Saboda ga kuɗaɗe nan da naira 10 da naira 100 da naira 1000 kam da dala, me ne ya raba su ne? Ba abun da aka rubuta aka yi ne kawai ya raba su, amma duka takarda iri ɗaya ne ko?
Haka ne sosai, duka iri ɗaya ne.
Eh mana, eh iri ɗaya ne, amma abun da ya raba su abun da aka rubuta aka yi.
Na'am.
Kuma da aka rubuta akan na waɗansu suka zo ta haka Allah shi ma ya yi kayan shi.
Mm.
Ana faɗa in ka karanta kullu su uku ka ba Qur'ani annabi ya faɗa ba? Ba kullu ya ce kai su uku ba ka Qur'ani?
Sosai.
To sai wani ya zo ya ce a ba haka ba ne.
Kai na'am.
To annabi ya ce da wanda ya karanta daga Bakara zuwa Nasi da kai da ka karanta kullu kafa uku duk ko karanta Qur'ani.
Na'am.
Kabiru wannan abubuwa ne da ake saka su kawai na karatu.
Allahu akbar. Na'am.
Saboda addini a baro malamai su yi bayani su maka bayani. Sannan littafin nan irin su Jawahir duk da duk ba mu san shi ba. Saboda baka kai matsayin ba kowa ne za a je a buɗe mai karatun ma'ani a karanta ba ma lokacin. Kana firamare school a je ana buɗe maka littafin farfesoci suke bincike akan shi. Kamar yadda shi yake faɗa kullum. Baka mutane baka balaga ba ka je kana magana abin da masu balaga suke ji, me zaka ji kai? Saboda baka balaga ba kai balaga ba. Abin da shi yake faɗa kullum misali a saka babban samari dan shekara 18 da budurwa ɗan shekara 18, a kawo yaro dan shekara 3 ko 4 a haɗa su. Haka duka maza ne ake gaya musu. Sai ya ce yanzu a ce wancan yaron ya kwanta da gugu da yarin da wannan zai gani ko uwarsa ce ko bai san ma waye ya kwanta da shi ba. Ya ce amma daga ɗan shekara 18 da yar shekara 18 a kaɗa su a ɗaki a ce kar su taɓa juna.
Haka ne?
Ci kaga akwai tashin hankali.
Haka.
Saboda shi wannan ya kai matsayi ya san meye wannan a kusa da shi. To a duk irin haka ne. Baka balaga ba addini, baka balaga ba addini. Da Allah ku bar malamai su yi karatu su kantar da saboda duniya ta zauna lafiya. Amma babu shehin Tijjaniya har abada da zai taɓa ba da umarnin abin da Allah wannan ku ajiye shi duk inda shehin Tijjaniya na gaskiya yake. Sai da ƴan iska, mutum ɗan iska kawai ce shi ɗan Tijjaniya ne kuma wannan ba da ka iya da shi. Kuma ko ina ma akwai su, amma ainihin tun da muka tamu mu taɓa ganin inda shehi namu ko Shehu Ibrahim ko suka Shehu Ibrahim Tijjani radiyallahu ta'ala saboda ya san wannan abun zai faru a duniya. Yace ko da bayana in kun ji an ce na yi magana ku ɗauko Qur'ani da hadisi, in magana ta wafaka da maganar annabi da Alqur'ani ya tafi, amma in aka ce ni na faɗa ka duba Qur'ani da hadisi ba shi ba magana ta ba ne. Kaga shi ya gama da mutane. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ne ce duk wanda ya ce almajiri na ne amma yana taka addini, baya sallah, yana halalta haram, yana abubuwan duk da ce ni bari umminu, ku tabbata in dai kun ga mutum ya ce wai almajiri na ne to ku bi shi. Ku je ga irin Shehu Maulana Sheikh Tahir Bauchi, to su ne almajiran Shehu Ibrahim. Ku je bal shehunan mu duka muƙaddamu mu ka je ga su ne almajiran Shehu Ibrahim. Shehu Abdul Fatih su duk wanda aka rayu da su shehunan nan. To su ne aini za ga ba su da wani aiki sai da wannan su ne Shehu ne. Ko muna izar da abokan mutanen ƙungiya in sun ce a ka ji tsoron Allah, kai ka tabbata da ya ce a wannan ai ka san wani akwai wanda ke cewa wai wasan kakanu suke yi. Wai wannan maganganun da suke kawai wasan kakanu ne. Ka gane?
Na
Akwai wani a cikin su wanda ya fi kowa zagin shehi. Wata ran aka kira mu wani taro a Abu Dhabi.
eh.
Akwai Abdullah Sheikh Abdullah bin Bayya. To dama in kun je taron sa bayan magariba shi yake ba da karatu.
Na'am. Mm.
Wallahi wallahi wannan mai zagin shi mai musu a Najeriya. Ina gani na cika malam. Ai duk ran da wannan ya zauna a gabana ka san abin da nake tunawa?
Ah.
Mahaifinku. Daga kakan su kaga bayin Allah. Ka gani? Ana kuma zuwa nan ai ta wallahi wallahi haka ya ce.
Ah, san bawa Allah ne ke zai.
Da kakan su kaga bayin Allah. Saboda haka wancan wani harka ce daban.
Na'am, na'am, har
Saboda haka mutane kar su yadda a yaudare su. Ka bi malamai saboda malaman za su taimake ka.
na'am. Mm.
To.
To duk abu da ya kawai na duniya daman ta zo ƙarshe, ai ta ɓata mutane, ai ta ba sa ba akan gaskiya ake ba. Wayannan malaman namu su akan gaskiya suke, ba musu shaida. Ko za mu riƙe da Alƙur'ani mu dai, ai za a ce to me yasa ba ku hana ta? Kullum wa'azi mu muna hana, mu hana hakika, mu hana duk wannan abubuwan da ake yi.
Na'am.
Ko mu fito fili mu yadda mu tsaya akan gaskiya. Mu tsaya akan gaskiya. In ka san baka da gaskiya, ka bar wannan harka. Ka bar harkar nan, babu cikin ɗariƙar Tijjaniyan nan babu komai sai alheri. Daga ka ji wani wuri-wuri a zuciyarka, to ka tsaya da wazifa da lazumi, ka ƙara zikiri. Allah zai cire maka wannan. Amma shi wannan ma kan gaskiya suke. Almajiran su akan gaskiya suke, mu ma kuma akan gaskiya muke son Allah ya tabbatar da mu akan hanyar su. Amma duk wanda kake an cewa wai shehune suna saboda social media, a social media aksari masu social media ba yan Tijjaniya ba, yan followers ne. Kawai ba sa taɓa musu nasu. Kawai sai su yi maganganu su idan ga wata magana kawai zaka san cewa wannan ba dan Tijjaniya yi ta ba. Duk wanda ka ji ko ya sa shi a voice yayi magana, to za ka ko ya ɓoye sunan shi, ko ya zama kawai da shi ma an ce masa ya faɗa ne. Su sun ɗauka Tijjaniyan fa yaudara ne. Yanzu kamar mun yi zikirin Juma'a wannan sati da muka yi a gidan Alhaji a Ƙofar Nasarawa. Haka zikirin Juma'a ne.
Na. Eh.
Bara mun nemi mu za mu yi zikirin Juma'a nan, muka ce tunda ana yin zikirin Juma'a farkon shekara, to mu yi zikirin Juma'a kuma gode wa Allah. Abin da ka gane abin da muka yi, yake wannan abin da muka yi mu gode wa Allah na ƙarshen shekara kuma.
Na'am. Eh. Na'am.
To bara mun nema za mu yi a Kano, duk haka haka abu na kasan mutane. Saboda har yanzu ba mu gyaza biyo mu ba ta da girma. Sai shi wanda yake sarkin Kano a lokacin sai ya ce wani aje Wudil. Muka je Wudil muka yi. To bana muna son mu yi, sai shi wannan wanda bara ya ba mu misali, yanzu abin da yake faruwa misali a masarautu, misali, sorry, dole da faɗa don mutane su fahimta.
Na'am.
Misali da lokacin da aka ce an yanke, da aka ce yanzu an yanke hukunci, an cire sarkin Kano wanda yake kai.
Allah Maulana.
Sarkin Kano da aka ce an ɗaura, sarki gamman ta ɗaura shine sarki. Wannan sarkin ma baya nan. Aka ga ba wanda zai yi magana. Haka abu ya zo ba wani ja'in ja a ciki saboda an tabbatar. To amma sai aka zo kotu, aka zo aka ce a'a akwai rikici, misali ake faɗa.
Na'am.
To sai rikicin nan ya zama kuma kowa ana nuna masa kamar yana kan shari'a, shi wannan yana kan shari'an shi state government ta bashi, shi wannan yana shari'an shi kotu ta ce har yanzu an masa abu ba tare da adalci ba, misali ake faɗa. Saboda in ka duba, ka gane. To da aka zo shi yana da masallaci a gidan shi, muka ce to yanzu ina za mu yi zikiri? Kaga ba ma sai mun je wajen kowa ba, tunda bara ma an hana mu, shi ya kai mu Wudil. Haka yanzu ka sai mu tashi mu je gidansa mu yi da kyakkyawan zuciya.
Oh, na'am. Na fahimci. Okay.
Ka gane, ba da niyan wai ko son zuciya ko wani abu ba.
Na'am. Na'am.
Lokaci ne tunda naka yana na shi ma yana neman ya samu followers ko ya samu masu bin sa.
Na'am. Okay.
Haka ba za ka bar naka ba.
Haka ne.
Okay, sai ga wani ya fito yana cewa wai zikiri za a yi fada. An taɓa yin fada a zikiri? Ai aka ce la ilaha illallah an wuce duniya. Ai shi dan baya wajen. Saboda haka ba za a yi ba taɓa yin la ilaha illallah. Ka taɓa ga dan yi fada? Ka taɓa gani an kira zikiri ko da masu faɗa ne?
A sau na
Ka ce la ilaha illallah ka an wuce duniya kuma ai. Ana ta shi dan baya wajen abe sai je ma dama shi ke haɗa an faɗan.
Na'am.
To ka gani, to irin wannan abu ne an yi dan Allah, ba son zuciya, an ji an yi zikiri, an gama, an yi addu'a, kowa kuma ya tafi abin shi. To irin wannan, duk da ka ji irin wannan abu, duk abin da ka gani, to za ka samu ba mutanen mu ne suke ba. Yara ne, yan followers, yan wanda ake sa shi yin amma batijja ne na gaskiya mai lazimi da wazifa da zikirin Juma'a da bin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ba zai taɓa shiga cikin wani rikici ba, kuma ba zai taɓa shiga wani abu na son zuciya ba. Wannan shine.
Eh, ya Maulana, nasiha za ka ba mu yanzu.
Na ina jin ka.
Eh, in ka ba mu wannan nasiha she mu roka minti kira uku kawai mu ɗauki.
Na ce ina
Nasihan da za na ce za mu roka nasiha ne a gunka, ba za mu buɗe layi mu ɗauki kawai.
na eh Na.
Nasihan da za mu ɗauki ne, ya Maulana, a da mun san cewa ɗarikar Tijjaniya in malamin ka na nan muna ganin ba ku fitowa ku zo ku yi karatu saboda yanayin ladabi da biyayya ga mallumma.
Eh.
Yasa kana gani amma social media kana ganin ga matasa suna fitowa suna kare ɗarikar Tijjaniya kan abin da ake faɗa ƙarya, ba she malami na ya fito ka ga matasa su fito su suna.
Eh. Eh.
To akwai wani yana nan gefe ne, shi a wurinsa yana ganin shi masoyin Sheikh Ibrahim ne.
Shi masoyinka ne, yasa shi ya ɗauki kanshi, shi ya rubuta cewa almajirinka ne. Shi ya zo da sunanka yana karatu. Wala Allah kai san ma kai baka san shi ba, kai baka taba ganin shi ba. Amma shi masoyinka ne, saboda yanka shi ya zama almajirinka, kana ganin shi kan social media. Akwai ire-iren su sosai kowane malluma. To shin irin wa'annan nasiha ake son muke son ka ba su, cewa in sun ga wasu ababa da yawa, shi kaga wani ya za aje a ai ni masoyin Malam Nazifi Alkarmawi ne. Kawai bai gani ba, bai ji ba, shi je a ce ai ga, astaghfirullah lazim, astaghfirullah, ya ce ai ga Sheikh Alkarmawi da Sheikh Ibrahim ana samun wani rigima, shi bai ji ba, kawai shi ya zo ya ajiye. Shi kaga ya zo ya fara wulga habaici ga Sheikh Ibrahim, ko kuma zo fara wulga. To ire-iren wa'annan ababa shehi muke son ka ba da nasiha sosai akan ire-iren wa'annan malluma da suke yi. Na'am Sheikh.
To,
Eh.
alhamdulillah. Watan yadda ka faɗa da yadda muka faɗa.
Na'am.
Shehu ne je na gaskiya babu faɗa. Su mabiya su gane dukkan mu almajiran Shehu Tijjani ne. A zamani na kuma mu almajiran kalifansa ne Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Sannan kowa da muƙaddaminsa, amma duk abun abu ɗaya ne, a tsaya wa ɗariƙa. Sannan wani lokaci na ba da shawara wa waɗansu malaman, musamman waɗansu masu social media, sai in ce musu, kun san cewa wani lokaci ana watsa magana ne ma don kar ku karantar da mutane ainihin, ku tsaya kuna ta musu akan wani magana ɗaya, sai a wurgo musu magana social media. Dama tsokanan su aka yi, an san cewa za ta ca a kai. To kai kuma malami zai ka ɗauko karatun kawai za ka ba su fatawa, ka bar maimakon ka tsaya ka karantar da mutane su kai matsayin da in sun ji wannan magana ko kallon ta ba su yi ba.
Na'am.
Misali yanzu in ka ga wanda ba musulmi ba, da Allah yana magana ba kana buɗe shafin shi, ba wucewa kake yi ba? Ko?
Sosai. Haka ne.
Saboda daman ka san ko abin da zai faɗa ba wani abin da zai amfane ka ba ne.
Na'am.
To abin da ake so a karantar da mutane addini har zuciyarsu ta kai matsayin ko ka ji wani yayi magana ba za ka yi musu akai ba. Saboda aka kawo maka misali yanzu ka ake kawo matsalan iyayen annabi ko wani abu ake shigo shi da shi cikin social media. Kaga wannan ana sako shi ne kawai don dai a yi ta musu akai, amma abin da me magana zai amfane ka da shi? Abin da wajen shekara 1000 da wani abu an yi wannan fatawoyi sun wuce ma an mance, kai ka tsaya kawai ka san addini. To amma don dai kar a bar mutane su yi karatun addini ko su fahimci malamai, sai a yi ta sako da irin wannan maganganu. Akwai wayanda social media an ɗauki hayan su ne kawai da sunan malanta. Aikin su kawai sai kuna cikin zaman lafiya kawai sai ya tashi sai ya faɗi wata fatawa. Shi kansa in ka tambaye shi, in ka koma ya ce dalla da wala ai mun watsa musu wani abin da za su damu akai. Yasa lokacin da ke kiran malamanmu nace ku riƙa saka karatu na littafi mai kyau, ku samu followers su riƙa bin ku.
Inna lillahi.
Iyaka in ka ji wata fatawa da ake ihunta social media, ba wani program za ka yi don wannan ba. Sai ka ce kamar kwanan da muke jin wani yana cewa kaza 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 kaza, to aka ga wannan ba addini ba ne, sai ka wuce. To ka karantar da mutane a cikin sauƙi kuma ka ba su ilimi. Amma su dama abin da suke so su kawo wata magana, ku daina karantarwa addinin ku don su ɗauke muku hankali, ku yi ta wannan musun akan abu. To yanzu Allah duk musun da aka yi ba gashi an wuce ba, an sake yin sa ne yanzu. Haka wanda aka bata wa lokaci an bata wa lokaci. Su kuma da za su samu, in su kuma da aka biya su za a riƙa biyan su.
Na'am.
Misali ake faɗa.
Na'am.
Mu sufanci ba wai maganar social media ko wani ainihi so ake karantar da mutane. Tun da yanzu da karatu yanzu yayi wuya. Saboda haka ana so yanzu a wajen kan nan wani malamin ya saka littafin tauhidi, ana bin sa da ɗaya ɗaya, ko da a rana kana ba wa mutane na karatu minti 5 ne ko minti 10, Allah kaɗai ya san mutane za su amfana da wannan karatu. A'a, wani littafin kake ko diwani ko wani abu da littafin da kuke son a sani don mutanen duniya su amfana, kamar yanzu tafsiri da sauransu. Ana yi kawai in dai ka fahimci mutane maƙiyan addini suka kawo wata magana cikin social media, to yi ƙoƙari kar ka mai da ita topic. A'a, ka wuce, sai ka zo karatu sai ka ba da minti 10 ka ce kamar abu kaza da muke ji, kaza kaza da muke ji ana faɗa, jama'a wannan abun ba magana matsalar addini ba ce, wannan matsala ce ta kai, ka wuce.
Mm.
To in ana yin haka da yawa da yawa, su ma masu aika magana tunda ba a damuwa, za ka ga sun rage yin waɗansu abubuwa. Saboda haka kuma don kana son mutum ka so shi dan Allah.
Na'am.
Ibrahim Sheikh Ɗahiru Bauchi, in kana son shi ka so shi dan Allah. In ka ji yayi wani abu ba dan Allah ba, ko ka kira shi ka gaya mishi, ba abun faɗa ba ne, ko.
Ko ka tura masa ko da message ne ko wani abu, malam abu kaza da na ji an yi nan, dalla ƙara mun bayani akan sa mana, nan ban fahimta ba. Haka ake zamani, amma da sahabbai ma suna tambayan annabi. Amma ba kawai ka zo baka bincika ba, baka san me aka yi ba, kawai don yanda ka faɗa din, kawai don ka ji wancan shehin yayi, kawai kai kuma ka buɗe naka ka ce baka ma, sai da ƙarshe sai ka ji kunya, a shi abun ma ba gaskiya ba ne, ashe wasa ne ake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi mun shiga wani hali ne, an maida abun namu wasa, an maida abun ya zama wani iri, an ya tsaya kamar ka tarihin da muka ga maka na Shehu, yanda ya tsaya addini har Allah ya kai shi matsayin yanda yake. Ai kai yanzu ba Tijjani, abin da kake son ka gode wa Allah, zaka tambaya ne ya Shehu Ibrahim radiyallahu.
Na'am shek.